Mutum 10, na rantse da Ubangiji a gabatar da shi wannan labarin ya kai wa kunnen kowa. Duk inda na sato mutum 10, mutum bakwai zan kashe su, mutum uku za su koma. Ina so sai na gaya ma duniya ƙarya suke.
Yau mun kawo muku wani labari ko kuma zantawa da ɗan bindiga ya yi, inda yake cewa shi baya ma son a yi sulhu, sannan kuma baya son zaman lahiya. Sannan ya ce a shaida ma mutane cewa idan har ya ɗauki mutum 10 to uku ne za su dawo, sauran bakwan kuma zai kashe su. Ku saurari wannan mutumin domin jin ta bakin shi.
Yanzu ma mun ka fara sabida akwai abu, akwai dalilin ma da ya satan da an kai dama, satan da an kai dama, wallahi dama ba mu yi shi ba ma, yanzu ma za mu yi. Kuma ina so don Allah don Annabi wannan labari ya isa kunnen kowa. Yanzu tsakanina da Allah, in dai ka ji na yi sata, in na sato mutum 10, na rantse da Ubangiji a gabatar da shi wannan labarin ya kai wa kunnen kowa. Duk inda na sato mutum 10, mutum bakwai zan kashe su, mutum uku za su koma. Ina so sai na gaya ma duniya ƙarya suke yi. Ni ban ma son sulhun wallahi ko kaɗan. Ni wallahi ba ni son ma sulhu. Eh, me zan da sulhu? Ba ni buƙatar zaman lahiya. Duk ma wanda ya buƙaci zaman lahiya, ni wallahi ban ma addu'an albarka gare shi. Kawai zaman lahiya, zaman lahiya ta in ci in sha, kawai mata na su ci su sha su sutura a cikin dajin na yadda da hannu. Insha Allah ni dai da gari, ni dai da gari. Insha Allah sai dai bayan rayuwa ta. Insha Allah. Gari na riga na haƙura da gari wallahi. Na riga na zanna daji, daji shine uwata take ubana. Nan ne zan ga wuya in ɓoye, nan ne zan samu daɗi na in ɓoye, in ci daɗi na in sha wuya na a cikin dajin na har haka ma haka roƙon Allah ya taya ni zama a cikin dajin nan. Amma in dai maganan gari ne ba na buƙata, ko miliyan 1000 gwamnati za ta cire ta bani wajen in daina ta'addanci, wallahi na yahe. Ranar da ta same ni ko ba son ta bani da rayuwa ta. Kana satan mutane yanzu ma mun ka fara.